Shine hikimar da ta sa Allah ya aje wannan ruwan da yake fitowa daga bangwayen mahaifar mace. Domin me hikimar?
Shi ne a samu dai jituwa da jin daɗi.
Idan har ya zama ruwan nan yana zubowa, to za a samu me?
Ni'ima.
Jin daɗi. Za a samu me? Rashin jin zafi. Za a yi mu'amala aure cikin silɗi da daɗi.
Allahu akbar.
Ka fahimta? Amma kuma wa biduna hada sa'il, idan ya zama kuma wannan ruwan baya fitowa, subhanallah, takunu amaliyatul jima'i. To fa wannan saduwa auren da za a gudanar zai kasance amaliyatan, aiki ne da ake gudawa mulimatan, wanda kawai cikin raɗaɗi, mijin ya ɓata rai, shi zafi ke ji, ya ƙi magana, ita ma matar ta ƙi magana.
To kar kuwa.
Wallahu ya sibika minan nas, Allah ya kare Malam Hafiz gabansa da bayansa. Wallahu ya sibika minan nas, Allah ya kare Malam Hafiz gabansa da bayansa. Wallahu ya sibika minan nas, Allah ya kare Malam Hafiz gabansa da bayansa. Wallahu ya sibika minan nas, Allah ya kare Malam Hafiz gabansa da bayansa. Wallahu ya sibika minan nas, Allah ya kare Malam Hafiz gabansa da bayansa. Wallahu ya sibika minan nas, Allah ya kare Malam Hafiz gabansa da bayansa.
Masu kallonmu da saurare, barkanmu da kasancewa ta cikin wannan shiri na musamman wadda muke tattaunawa da babban malamin Malam Hafiz Muhammad Shuwaki. Sunana Muhammad ai Muhammad a sauke lafe da nake jan akalar shirin a daidai wannan lokaci. Kuma masha Allah, yau ma ga mu tare da malam.
Na'am, Na'am.
Shirinmu da ya gabata ka yi jawabi akan jin zafi da mace take ji a wasu ɓangarorin ma har da maza. Bisa takardar da wannan baiwar Allah ta turo. Kuma an yi dogon sharhi, an faɗi dalilai da suke kawo jin zafin da ma raɗaɗi da wasu ɓangarori da idan mutum ya tsinci kansa a wannan dole zai ji wannan.
Haka.
To malam, kullum kullum sai na ji ana magana akan ni'ima. Musamman ma mata sai na ga suna ta haɗe-haɗe dan ganin sai sun tattaro ni'imarsu saboda kada su zama koma baya a wajen mazajensu. Su ma kuma mazan a wasu lokuta akan ɗan yi shaye-shayen magunguna ko kuma mutum ya ka ganin ma shi kamar bai kai ba. Wani lokaci ma idan ango ne ai ka hira a wajen shan shayi cewa ai ta fi ƙarfinsa ko ya fi ƙarfinta ko wani abu. Malam, menene ni'imar kuma daga ina take, sannan kuma wani hanyoyi za a bi idan babu a samu, kuma me yake ɗauke ta?
To ita ni'ima, lallai ni'ima ni'ima ce. An ce ni'ima ai kamar daɗi kenan.
Allahu akbar.
Daɗi, ni'ima, wane na cikin daɗi, yana cikin ni'ima.
Allahu akbar.
Fi jannatin na'imin.
Allahu akbar.
Aljanna ma ai ni'ima ce.
Allah ya ba mu malam.
Eh, tun da kaji ana ce mata ni'ima, to fa ni'ima ce.
Allahu akbar.
Wanda bai da wannan abu, mata da bata da shi, to ta rasa wasu abubuwa da yawa.
Subhanallah.
Ita ba za ta ji daɗin ba, mijin ma ba zai ji daɗin ba.
To.
Khalaqa Allahu azza wa jal al-gudat. Allah ya halicci wani wato abun furzawa. Wasu za mu iya cewa kamar pipe pipe ne ƙanana da suke na furzar da ruwa.
To shi bututun kenan.
Fi janibayil mabali. A ɓangarorin gaban mace.
To.
Kamar mu ce, a me za mu ce kenan? Kamar a katangu da suke tsokokin da suka la haula wala quwwata, na su da sai da zan kawai Bangon gabas da bangon yamma, ai akwai bangon sama da na ƙasa.
Bangon.
To bangon gabas da na yamma, to a nan akwai a bangwayen akwai ƙofofi ƙofofi da a nan wannan ruwan yake fitowa.
Allahu akbar.
Tufrizu sa'ila. Wannan bangwayen suna fito da wani irin ruwa ma'iyin lazijun, amma ruwan fa lazijun ne. Mun ce lazijun shine ruwan da ma'iyin lazijun mai yauki ruwan. Me yasa aka Allah ya halicci wannan ruwan ya fito? Domin yusa'idu zawjaini ala bulugi hajatima.
Allahu akbar.
Dan ya taimaka wa ma'aurata su kai makura wajen biyan buƙatarsu bi suhulatin, ta hanyar sauƙi, waduni mashaqqatin aw alamin, ba tare da an sha wahala ba ko an ji raɗaɗi.
Allah.
Shine hikimar da ta sa Allah ya aje wannan ruwan da yake fitowa daga bangwayen mahaifar mace. Domin me hikimar?
Shi ne a samu dai jituwa da jin daɗi a tsakanin.
A kamar ya jituwa a cewa za ka
To ai malam, idan ba a samu ba kaga babu jituwan ma.
Bari maka ta malaman jami'a.
To
Kamar ya ce sai su ce wai jituwa, a sai ka ce ta wani malami a Jami'atul Islamiyya fi Nijar, wai in ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a littafin san ka zo jarabawa sai ka ce qala nabiyullahi, sai ya ce baka sa qala Rasulullahi Eh, hazihi bid'atuna kenan.
sallallahu alaihi wasallam.
To kaga kenan kamar da ka faɗa daidai ne. Idan har ya zama ruwan nan yana zubowa, to za a samu me?
Ni'ima.
Jin daɗi. Za a samu me? Rashin jin zafi. Za a yi mu'amala aure cikin silɗi da daɗi.
Allahu akbar.
Ka fahimta? Amma kuma wa biduna hadha sa'il, idan fa aka rasa wannan ruwan, ka fahimta? Takunu amaliyatul jima'i amaliyatan mulimatan wa shaqatan wa khasatan ala al mar'ati.
Allahu akbar.
Wa biduni hada sa'il, idan ya zama kuma wannan ruwan baya fitowa, subhanallah, takunu amaliyatul jima'i, to fa wannan saduwa wurin da za a gudanar zai kasance amaliyatan, aiki ne da ake gudawa, mulimatan, wanda kawai cikin radadi, mijin ya ɓata rai, shi zafi ke ji, ya ƙi magana, ita ma matar ta ƙi magana.
To kar kowa ce ya an rena wani.
Eh, kawai dai amaliyatan mulimatan dai.
Subhanallah.
Dole za a ji raɗaɗi, wa shaƙatan, kuma za a sha baƙar wahala, wa khasatan, musamman ma alal mar'ati, ita macen sai ta fi kowa shan wahala.
Allahu akbar.
Wa qad tu'addi dhalika ila taqarruhatin, kai, rashin wannan ni'imar a wajen mace yakan jawo wa mace alqarh, taqarruhat, raunuka. Sannan za a kyakketa mata bangwayen mahaifarta.
Allahu akbar. Subhanallah.
Sakamakon shiga da fitowa da jikin namiji ke a mahaifar mace, zai mata kace-kace da bangwayen mahaifarta sakamakon rashin sulbi. A gaban nata ya zama raƙiƙun ne, mai dan ba mai kauri bane ba, sauƙaƙƙen mahaifa, gaban mace ya zama sauƙaƙƙe ne, sai mata kace-kace sakamakon rashin ruwa. Yanzu abin da ya kamata mu sani, yanzu dai mun ji Kai, yanzu wata fa yanzu take jin amfanin wannan ni'ima fa ko?
abin ba. Eh, kuma wata yanzu ne za ta fahimci cewa tana da hakan ko babu hakan.
To yanzu akwai shi kuma wannan ruwa yana zubowa da yawa, yakan zubo kaɗan, kuma yana ɗaukewa ma gaba ɗaya sakamakon wasu abubuwa.
Sakamakon tsufa kenan.
Tsufa ma yana kawo matsala, amma ka san da cewa akwai lokutan da mace wannan ruwan yakan zama ɗan kaɗan, in an sadu da ita za a iya samun jin zafi nan ma.
To.
Inda ma takunu mar'atu gaira musta'iddatin nafsiyan lil jima'i. In dai mace ta kasance ba ta yi shiri za ta yi saduwar aure da mijinta ba, kuma aka sadu da ita, ni'imar ba za ta zo ba.
Ah, malam, tunda aka yi aurenta ai dama ta san dai
In ta san daidai ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi yanzu, malam, kai, inda masu saduwa aure wanda suke ake son su saduwa aure, mu'amala aure, in dai mu'amala ce mai kyau, kwana 3 ke kina shiri, ni ina shiri.
A yake ce yaƙi, malam.
Ai yaƙi ne, yi wani yaƙi ne ya fi wannan shiri.
To.
Amma ba Bahaushe mu ne fa wanda cikin minti 15 za mu ƙirƙiri saduwa.
To ai malama, ina ganin baka zama ba lokaci ne.
To ko ba kwa kaiwa, ba ma kaiwa, lam nablik ila hizzatul jima.
To.
Aure ishatul jima'i. Shi yasa ba ma kaiwa orgasm suke ce masa. Ƙololuwar jin daɗin saduwa aure, ai mu duk ba mu san shi ba.
To amma malam,
Yawa ya sani wa yake kaiwa wani ƙololuwa?
To ai malam, ina ganin to amma dai
To faɗa abin da kake so. Akwai orgasm da ake cewa wata karkarwa da mace take yi. Wani girgiza, wani surkulle da sambatu da wasu abubuwa wanda ba mata san me take faɗa ba. Wani ma sai ya riƙe matar tashi. Ko kuma namiji wani surkulle, na baki mota, na baki gida, jiya na haɗu da irin wannan hizzatul jima. Orgasm.
To ba asiri bane kenan.
Wani asiri? Asiri ne mana. Na sanin yadda ake abubuwa ba.
To amma malam, kowace mace za ta iya irin hakan idan hakan ta samu, ko kuwa a kowar da aka zaɓi?
Ba wata mace da ba za ta iya kaiwa hizzatul jima'i ba. Mafi ƙololuwar kaiwa wajen jima'i.
In idan ba a biyo da ita hanyar da ya kamata a biyo da ita ba. Ai matsalar yanzu wala akwai wadda ta shekara 40 wala ba ta taɓa zuwa hizzatul jima, ba ta taɓa wannan karkarwar ba. Kamar batiri ne a ce cajinsa ya kai 100. Ai da yawa wasu iya 40 suke tsayawa.
Subhanallah.
Kai wani 30 ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masu zuwa 50 su ne, amma mutum ya tafi ya kai bamba ya kai 100. Ai sai irin waɗanda suka koyi ake koya mana saduwa auren akai.
To amma Malam, iyaye fa suna ƙoƙari wajen sai mata kayan kicin da firiya da abubuwa dai na morewar rayuwa, shi ma kuma yana yin iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya shigo da shinkafa, taliya, a ci a ƙoshi.
Ai ba a koya ba.
Wadda hakan ma ana ganin kamar shiri ne.
A shiri ne mana na ci abinci, amma ba shiri bane na a ji daɗi a mu'amala aure.
Allahu akbar.
To saboda haka in dai mace ya zama bata shirya wa saduwa aure ba, ka zo ka sadu da ita, to ya ƙillu wannan, wato ya ƙillu ifrazu hada sa'ila, wannan ruwan da yake fitowa ya dansa sama mahaifa don a ji daɗi da sulbi zai zama ɗan kaɗan ne ya zo. Kaga kenan yana da kyau kwana 3 in za ka yi, ka sanar da take kwana 3 ba ki shirya, ita kuma za ta yi ta yi su shafe-shafen mayamaye ne, a'a su wani gyara jiki ne, gyara gashi ne, wanka, ta ɗan ci kayan tufa, ta tsimama, ta ɗan gyare-gyarenta. Ta shirya malam, kule cas take jira. Amma ka dawo daga unguwa, Rabi tashi, tashi, tashi.
Ta yi malam, wani yana yin wata ma ba abin nan ba.
Ba.
Bai zo ya ce ta tashi ba.
To ya je tuntuɓar jikinsa kawai.
A bai da lafiya.
To ina ganta? Bai da ita. Duk da kuma abin da kuma baka gano ba, masu mu'amalar auren nan kullum kullum su ma duk ba su da lafiya.
To shi kenan.
Ba su da lafiya. Waye ga muku ana son kullum ana sa malam? Baka san sanda zaka zama yaron kwalelan kai ba. Abu a hankali.
Ko da mutum yana ci abin da.
To waye ke cin abincin da zai gina ma jikin yanzu? Wanda zai riƙa recovery din abin da ya zubar. Kai ka san babu abu mafi sinadari mafi kyau a jikin ɗan adam kamar nudufar sperm ɗinsa da yake zubarwa.
Allahu akbar.
Kullum kana zubarwa kana tsotsewa, ita kuma tana ƙara ɓulka ƙiba.
O ita?
Ha, ai lafiya take ƙarawa.
Subhanallah.
In ba kana cin abincin na gaske ba, to wannan mu'amalar kullum kullum a ƙyale ta.
Ko da zaka ci tuwonka haka ka ci wake da shinkafa.
Tuwo ba baya cikin abin da tuwo magani yunwa yake.
Allah ya taimake
Ba za a yi magana tuwo ka ce. Tuwo baya cin tuwo.
Allahu akbar.
To sai haka lallai a shawarar da muke ƙara bayarwa a kan wannan matsalar. Kuma ka san yin wannan mu'amalar kullum kullum tana kawo wa mutum matsalar kasa riƙe fitsari in yi manyanta.
Allahu akbar.
Yin wannan mu'amalar ta aure kullum kullum ba kakkautawa yakan kawo mutum ya riƙa tafiya a karkace haka in ya manyanta. Ai ba zai tafi ba, yakan kawo masa zazzagewar ƙwauri, ɓargonsa duk babu, ya tattake. To saboda haka abu a hankali. Shi sa muka ce ni'ima tana ɗaukewa mace ne yayin da mutum ya zama mai ya zo ya sadu da ita ba tare da shiri ba. Abu na gaba, al'ayyamun lati tasbiqu maw'idul adati shahriya. In dai al'ayyamun lati tasbiqu maw'idu adati shahriya za mu ce. Ranaku, akwai ranaku kamar kwana 3 kafin mace ta fara al'ada. In ka sadu da ita a wannan lokacin, to ni mace tana ɗaukewa ne, tana ƙaranci. 'Yan kwanaki 5 kafin ta yi al'ada ba ta da ni'ima a wannan lokacin. In za ka sadu da ita ma sai ka san to a dai wannan lokacin wannan ruwan baya fitowa yadda ya kamata.
Kenan gab da al'ada.
Yi mana. Sannan akwai kuma inda ma la yu'di ar-rajulu zawjatahu haqqaha fi idalatil muda'abati ma qabla al-jima'. Idan namiji ya kasance baya ba wa matarsa haƙƙin da ya kamata ya bata na shimfiɗa na wasanni, to wannan ruwan yakan zama kaɗan shi ma. Aƙalla minti 25 kafin saduwa aure. Duk yadda za a yi sai an yi minti 25 aƙalla.
Akalla shi ne fa za kuma fara hawan titin ma jin daɗin.
Subhanallah. Minti Subhanallah.
25. A rashin wato a kayi laifi, iya laifi shine a ce a yi wasannin minti 15. Ba 25.
Subhanallah.
15. Sannan ma a ce yanzu za a yi wani abu za a yi. A'a, ku kuka san me za ku yi. Nan rediyo ce da ba za mu faɗi Sauri.
Kenan mutum ko sauri yake.
A ina ake sauri? Nan fa ginin baka san ɗa ake so a fitar ba wanda zai amfani al'umma, ya za a yi shi da garaji? Ka tsaya kai abin da ya dace, dukkanin wasu sinadarai na jikin matar ka motsa mata su, kai ma naka ya motsa. An za ka saka ƙwayoyin, ka saka masu kyau. Kar ka je ka saka mata ɗa a tuhi haka haka ba lafiyayye ba. Saboda akwai fa rashin lafiyar da yaro yake kamuwa da ita tun lokacin da ake saduwa da mahaifiyarsa.
Subhanallah.
Tun a nan wajen saƙon aka samu matsala.
Inna lillahi.
Ka zo ka sa da matarka kana ciwon ido.
To.
Eh, dan zai kamu. Ka sababa masa tsiya. Ka zo ka sa da matarka cikin fushi, kana bakin ciki an hana ka bashi. Ka zo ka ɗa ya shiga. Dole ka samu ɗa firgitacce.
Inna lillahi.
Saboda sanda ake fomin ɗin maniyin, kai a cikin fushi kake. Shi yasa an za yi mu'amala aure a zama na cikin nishaɗi, cikin alfara wasurur, ana cikin murna da jin daɗi, an cire ba. To shine a lokacin da kake abin da kake yi, ai a lokacin ake kirkiro maniyi. Maniyi ba wai waje ɗaya yake a tare ba.
To.
Ai a haɗuwa ake yi. Da an yi abun nan, za a ƙwaƙwalwa za ta sirwanta ta da maniyi.
Kenan shi kamar yadda jini yake a jikin ɗan adam.
Ai maniyin daga jini yake.
To.
Ai daga nan su ƙwaƙwalwa, su baya, su ina ne a sul baya nan da ƙwaƙwalwa baya ina ne ya taho ya biyo gwiwoyi ya tafi marena ya haka.
Allahu akbar.
To saboda haka lallai muna ba da shawara cewa in ana buƙatar a magance waɗannan matsalar, namiji ka bi wannan shawarwarin. Taɓawa matar gurare 11 wanda na faɗa ba za a ji su a baki na ba.
To malam, ma biyo, ma biyo.
A biyo wata ran, amma dai akwai gurare 11 da ya kamata a ce kar kai wasa da waɗannan guraren a jikin matarka.
Allah Allah ya ba mu iko malam.
Allah ya gafarta.
Ko?
Yesu, amin.
Eh, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa al'umma idan sun ji su yi amfani da haka.
Sosai.
Saboda wani ina ganin shi yana koyar yadda za ta kasance ne a bidiyo bidiyo haka.
Kamar na bidiyo bidiyo.
Eh, mutum ya ɗauko kamar wani haka ko wani turawa ko wani abu ya ce bari ya koyi yadda zai kasance da
Wallahi ai tura ba su iya ba, ai su tura na kazamai.
To.
Yau turawan nan kalle kalle na turawa za ka je ka kallo iya.
Duk da farare ne?
Farare? A zo a haɗu da farin da baka fata, mun fi su komai.
Allahu Allahu akbar.
Mun fi su lafiya. Ilimin ma mun fi su, kawai su sun fi sun zo sun ƙwace namu ne. Sun tafi da shi can sun fassara.
To malam, mu a irin wannan ilimin a makarantun mu wanda yake koyarwa shi ake ganin kamar fitsararre.
A to dama.
Kuma ya zama dole ne mutum sai ya koya?
Wajibi ne ka koyi wannan ilimin. Saboda da yawa matan aure suna istimna'i sakamakon rashin biya musu bukatarsu da mazajen ba sa. Da yawa akwai matar da take neman direbanta ko mai gadinta ko wani daban sakamakon kai mijin baka abin da ka dace ka dace.
Kenan ya zama
Akwai matar da ta bugo min waya, ɗanta babban ɗanta ɗan mijinta ɗan saurayinta ne. Tuba ya kama ta. Ta gaya masa ko kuwa ta ce ba abin da yake bata mamaki duk sanda ya zo sai ya rungumai. Shi ɗan ta ce na tabbatar ba na shi ba ne saboda baya min abin da ya kamata.
Subhanallah.
Saraka wata shari'a da ya sai dai a lahira kawai. Saraka lallai duk yadda za a yi ko kai baka da ƙarfi baka da yadda za ka yi wajen gudanar da abin da ya kamata a shimfiɗa, to muna baka shawara. Ko da da wasanni ne da maganganu, yi hanzari kai ka kai ta ta biya buƙatar ta.
To amma mutum ya san ma bai da lafiya, ai ya kamata
Bai kamata ya auren ba.
Ya nemi magani ne. To sai ya zai iya yin auren ya nemi magani ko ya nemi magani kafin ya aure?
Ka san da cewa shari'ar musulunci ta tabbatar da duk mutumin da ya zama al'aurarsa ya ƙararrama ce. Sai bayan aure aka ganta tsirit, za matar ta ga za ta iya kashe auren.
Subhanallah.
Ka san da cewa duk mutumin da ya zama azzakarin san baya tashi. Shi ma wannan an yi aure in ya ki faɗa, ka san ba a faɗa.
Wato idan gabansa ya san ba zai iya biya mace buƙata.
Ba zai iya ba.
Kuma sai aka rarrafa aka yi Eh.
Aka yi auren. Shi ma aure za a kashe shi kawai.
To kenan ko da yana santa?
Ko ma baya santa.
Allah ya taimaki malam.
Yi mana.
Wato akwai haɗari zai jefa ta a cikin wani hali.
Sannan akwai mata da take fitsari ko kashi in ana saduwa da ita. Ita ma wannan ka zo mu'amala aure ta yi fitsari, idiyatun suke ce masa a fiƙiyu. Shi ma za a mayar da ita. Macen da take warin mahaifa ko warin baki, aka ƙi gaya ma sai da aka yi aure ka gani ko ka ji, za ka mayar da ita. Macen da take da ƙari a gabanta ya toshe, al'aura baya iya hudawa, za ka mai musu da ita, ba a gaya ma ba. Macen da ta zama tana da ifda, bankiya ke, tana da bankeken mahaifa, shine da ƙofar fitsari da ƙofar gaban nata da wangale yake. Ita ma ga sunan, ga sunan, ga sunan da yawa.
Wato kenan dai abin to, amma malam, irin wannan idan ya faru fa, mu a ƙasar Hausa aka ce ka sake ta aka bibiyo aka ce dan wannan ne, za fa ka zagin ka ana cewa dan wannan kawai.
Dan me?
To malam, ai ana ganin mutum ai yafi wannan ko?
Ya fi me? Malam, ba ma kai hatta hauka. Macen da ayi haƙuri masu larurar shedanu. Duk matar da aka aura maka ita, ba a gaya ma tana da matsalar shedanu ba. Sai da ka zo ran daren farko kana jin malele, sai ka ji kubus a baki.
Ta naushe mutum.
Ta naushi ana yana ba jammala ba ce, Umar ne. Umar yana a gidana aljini ne, shekara ta 13 a jikinta.
Subhanallah.
Ina ka da ita ina sai ka mai musu da ita. Ba magana haƙuri.
Sai mata magani?
Ina ma aure ba waye. To ya baya ya zo a yi masa makushi. Ku yi haƙuri, da yawa suna cewa han mala yana kashe mana kasuwa.
Allahu akbar.
Ku yi haƙuri.
Sai a nemi magani kenan kafin lokaci.
Abin da ake magana, gaya masa soke lefe. Ni ina da matsalar shedanu. Za ka yi aure na haka? Eh, zan yi auren ki kenan. Amma ba ka auri mace lafiyayya ba, ka zo ka ganta.
Malam, to duk waɗannan abubuwan da aka bana kenan za a iya cewa dukkaninsu da abin da ya faru ba halitta ba ne, mutum yana iya neman magani?
Zai nemi magani mana, ba abin da bai da magani duka. In kika warke sai ki dawo. Kai ma namiji ana baka dama ka je in baka da ƙarfin, ga mutanen nan mazaje da yawa, al'aurar ka ta mutu, ka riƙe mata ka ki sakinta.
To ai an saba ne.
An me?
Malam, an saba.
Wallahi ka sake ta. Ka sake ta kawai tunda kai ka riga ka gama.
To ai sai ka nemi alfarma ta baka lokaci ka tafi neman magani.
To ka zo ka je ka nemi magani, in ba haka ba shikenan. Wato kai da alƙali ne ni.
A to ai malam, to yanzu kenan idan ta bayan fage ina neman shawara, tunda akwai abin da mun tabbatar da cewa a gani da ji a haka ba zai yiwu ba.
Na.
Malam, ko da daddare ne kiranka zaka iya daga?
Gaskiya kaka kira da daddare. Ako wani na kwance ƙarfe 1 na dare. A ba ina wuri ne ma nake yi. Kawai na ji kirrrr sai na ɗaga, salamu alaikum. Yawwa malam. Na ce wane ne? Daman testin ne yanzu za ta shiga. Na ce yanzu kai dan Allah in bacci nake haka zaka tada ni, haka ake yi. Sai dai faɗi matsalar, sai na ce to sai gobe za yi magana. To mutum kowaye zai iya kiran mu a kowane lokaci ne. Abinda muke da shi na shawara mu bashi. Insha Allah ba komai.
To ba matsala. To malam, muna godiya sosai. Kuma masu kallon mu da saurare, kun ji batutuwa da aka tattauna waɗanda kuma babbar matsala ce. Saboda mafi akasarin an je wajen ɗaurin aure cewa ake ci da sha da tufatarwa. Ba a ma fitowa a faɗi wasu abubuwa, kuma ko da an tafi gwaji ana kan je a yi na hanta da na kuma ƙanjamau da na sikila, wato amosanin jini, waɗannan su aka fi. To kuma akwai babbar matsala wadda malam yanzu ya fara ɗauko bayanin ta daki-daki, kuma ina da yaƙini a masu kallon mu da saurare wasu suna da irin wannan matsala ɗin. To dai ƙofa buɗe take da neman shawarwari, za mu ba da lambar waya da izinin Allah domin tuntuɓa a samu a zauna lafiya. Saboda haka malam, masu saurare da kallo, sallama.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a madadin babban malamin namu Malam Hafiz Muhammad Shuwaki da kuma waɗanda suke tiritiri don ganin shirin ya zo gare ku kun kalla kuma kun saurara. Sunana Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe nake cewa haɗu da ku a wani ci gaban shirin da yardar Allah. Saduwar alheri.
Masha Allah.